أستغفر الله العظيم العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. لا إله إلا الله شافي. لا إله. اللهم حينا عليها وأمتنا عليها وانفعنا بها عند الشدائد والحاجات إليها ربنا يا الله. اللهم حينا سعداء وأمتنا شهداء ولا تخالفنا في طريق الهدى رب العالمين يا الله. الفاتحة كفاك. إياك نعبد وإياك نستعين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو حليم جواد كريم تحب العفو فاعف عنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Litinin 16 ga watan 7, 1439 hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 4, 2018, bisa wannan munasaba namu na zaman karatu Alƙur'ani da ke da tafsiri. Fasara a Masjid Imam Nafi al-Madani, ruwan Mai Adwa da Local Government Kano. Da fatan Allah ya karɓa mana. Muna nan cikin Suratul Ma'ida, inda za a tashi aya ta 91. Da fatan Allah ya karɓa mana. Allah sa abin Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون، من أوسط ما تطعمون أهليكم، من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم، أو كسوتهم أو تحرير رقبة، أو كسوتهم أو تحرير رقبة. فمن لم يجد فصيام 3 أيام. فمن لم يجد فصيام 3 أيام. ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Allah agaza mana. To, bitafsil, nan da muka ce ko aka ce la, wani nau'in madda ne? Ban ji ba. A'a, me yasa an ce bitafsil? A kawai ba haka nan gamayya ba, da ɗaga hannu.
Me aka yi a alaɗin? Ban ji ba. Yawa.
Maddu tabi'i.
Maddu tabi'i. Me yasa ta zama maddu tabi'i?
Saboda jan alif ɗaya harka biyu.
Saboda alif.
Ɗaya harka biyu.
Saboda alif ɗaya harka biyu. Ya jan alif ɗin yake?
La, za ka ja shi la, is is.
La shine za ka yi kis kis. To shi wannan jan alif ne ko harka ne?
Harka ne.
Eh?
Harka, harka.
Harka kenan. To menene jan alif ɗin? Ko ba haka ba?
Na.
Abu ne mai sauƙi, ba haka ba.
Shi ne ja. Ma'ana ka ja harafin, to sannan kuma sai kuma ka
Yawwa, to kaga ya ce. Ma'ana ka ja harafi ko?
harafin. Na.
Wannan kuma harka tana fita a lisani. Kaga duk ta inda ka biyo ka gane ɗabi'iyya ce. Nau'o'inta guda nawa ne?
Uku ne.
Guda uku ne. Wanne da wanne? Ka goge ya dawo.
Ya dawo biyu na.
Ya dawo biyu. Haka ne ko ba haka ba? Ai a dinga taya shi ba mai jumbi ba. Shi kaɗai ba haka ba. Wasu su yi tadakuli su shigo.
Na kuma goge. Nau'in ta ɗaya ne.
Ya kuma gogewa, ya dawo nau'in ta ɗaya ne. Shi ne fa. Sai ya ce da ɗaya yau yaushe? Ya ce yau asuba. Sai ya ce kai yau isha. Ya ce zo mu je mu tambayi shugabanmu yau yaushe? Sai ya ce yau walaha. Kaga a wajen masu koyarwa wannan shine lesson kenan lokacin. Kullum ai ta baka ka duk haka, a'a, ba ni. Ka yi muhawala, ka yi ƙoƙari, amma wani ya taimaka masa. Nau'in ta nawa ne? Yawwa, malam, nau'i uku ne. Akwai ishba, akwai tawsidi. Ba wannan nau'in ba, idan ana son a ja madda da wansu. Ai ya faɗi wannan jan alif da harka biyu da dangogin nau'inta. A wasu harfa ake jan maddas ɗaba'iyya? Wani harafi ne da wani harafi da wani harafi? Yanzu wani harafi ba da misali da shi?
Lamun.
Lamun ko ka ce alifun. To da wani harafi da wani harafi? Ban ji ba.
Na.
Na'am?
Na.
Ba'un.
Akwai wawu.
Wawu.
Akwai wawu.
To ai ka bani da yaƙini ba da sakankancewa ba. Lallai wato akwai. Allah ya sa mu dace. A ban da yaƙini. Yake ta 'yan aji ɗaya. Da ya ce ja, aka ce ba ita bace, sai dai ya ce sa. Har a dace. A ka bani da yaƙini haka. To kai mai nahawu, huruful maddi guda nawa ne? To ga ni mai zuwa legal ɗin ni ma. Guda nawa? Guda uku. Huruful maddi su suka baka a nan. Alifun, ya'un, sai me kuma? Wawun. Shine misali kamar ka ce amanu ko kamar da ka ce la yu'akhidhukum. Sai utu, sai kuma imana. To duk inda ka ga alif kuma fataha ce take jansa. An gane?
Inda ka ga wau, rufa ce take jansa. Inda ka ga kasara, ya ce take jansa. Ko ka gansa a wajen ko ba gansa ba, su suke. Isa ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Aymani nan wace madda ce? Ina masu su kuma karatun Warshi? Wa yake karanta ta gida? Waye mai karatun gida na Warshi? Na alarama na ko da shi biyawa yake ba da tafsirin ba, amma akwai masu. Wannan ba abu ne muhimmi a dinga sabo ba, a abu ne muhimmi. Al'ada ta saba mu ji to mu dan wasa. Yanzu wancan da aka taba ai kaga an nan sassaka, an nan ko kuma an nan sassamu ko. To ga na Allah ramana shi ma na gida yake karanta. Ya mana me aka yi a wajen da aka ce la yu'akhidhukumullahu, kana ji? Billagwi, kana ji? To don mun sauƙaƙa man to fi eh fi a aina ba fi imanikum ce ko imanikum ne? Aymanikum ce. Haka ne ko ba haka? Ya za ka gaya mana wace nau'i ne madda ne fi aymanikum? Nau'in madda wace ce? La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Nau'in madda ne. Ka zo wajen ne ka haddace wajen ko? To karanto mu. Aka ma ala rama ne ko kuma ka yi ka ji ya ce ana nahawu yawwa ga ana ala rama ne ko ka yawwa.
Na'am. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum.
Mm. Mm. Mm.
La madda tabi'iyya.
Mm.
La madda tabi'iyya.
La.
Na'am.
Mm.
Madda tabi'iyya.
Madda ɗaba'iya.
Yu'akhidhukum Allahu lamun idara tafi.
Mm. A ni maddan nake so in kai ka kanka dan mai mata kwankwashi.
Na'am.
Mm. Ya aka ta zama madda ɗaba'iya? Shi da ya zama ne ce imani. Mm?
Saboda jan alif da haraka biyu.
Me yasa bai ce fi imani ba? Ko ba haka zai ce ba? Ko ba haka zai ce ba?
Na'am.
Kaga dai sai in saka gane wai kaji ana na'am. Mm.
Yanzu a Hafsu zai zama mutum da jaiz al-munfasil.
A Hafsu zai zama da jaiz al-munfasil.
Wannan kuma a Warshi ne zai zama.
Ya sa mu dace. Ci gaba, a shi kuma.
Kuma nan taglizi ne fi.
Me ya ka tagalizi a nan?
Na'am.
Kuma dai hikaya da mutum ɗaya ake ta yi biyu uku haka. Amma ina ta kula sai na tattaɓa na wuce, ko ba haka ba?
Afuwan.
Ko ba haka nake ba? Ya kamata a ce na tattaɓa in wuce, a tattaɓo ni ma a ce shaf shaf a wuce.
Afuwan, zai zama to badali.
Badali. Ya aka yi zama badali?
Banki ka ce ko ya ja alif ko ya ja ko ya ja ya ji eh wallahi. Ban ji ba. Ban ji ba fulatanci. Kwakwalwarsa ta yi zafi ta ɗau caji. Ya kaɗan aka taɓa nan. Shi ne abin da malam yake ce a dinga yi. Yanzu ni kuma na haska idan aka ce an tsaya a nan za a samu ɗumin ƙwaƙwalwa. Amma kuma wani dai yana ji ya ɗaga kai na ta sinkin haka yake. Bai gane ina aka dosa ba ko ba haka ba. To Allah ya agaza mana. Yana janta in ya so a ɗaba iyarta, an gane ko? Aimani ɗin. Ko can laimani gashi nan, ko aimanu ko limani, kamar da zai zo ga sunan guda uku. Walakin yu'akhidhukum, shi dama yu'akhidhukum an sani ko? Bima aqadtum layman, to ga nan. Bima aqadtum layman ko? Fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati, min awsati, mun ko min awsati ko? Min awsati ma tudimuna ahlikum aw ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Wa lam yajid siyamu thalathata ayyam, dhalika kafaratu aymanikum idza halaftum wa hafazu aymanakum. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tashkurun. Allah ya agaza mana. To tambihi a nan shine sai a riƙa ɗan sa ido da kula, ko ba haka ba? Da idan ba haka ba sai ka ga an koma kuma abin an ba da sai zama baya fita, an gane? Allah ya agaza mana. Duka abin muwafaka ne daga Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يواخذكم الله، لا يواخذكم الله. Ma'ana dina karanta haka. Ko da kasur, ko da tausidi, ko da ishba'i. Kamar yadda aka kekewa ya ɗazu. Ɗazu. A nan ne inda muka tashi ko? Da muka so, nan muka so biya ko? لا يواخذكم الله باللغو في أيمانكم. لا يواخذكم الله باللغو في أيمانكم. Misali. ولكن يواخذكم بما عقدتم الأيمان. ولكن يواخذكم بما عقدتم الأيمان. Shi ma misali. Na'am. Eh? A in wanda ka ɗauka ba, sai wanda ka to a kai, kamar yadda ka shina dai an yi fakkin ɗaba iya ko? فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. فمن لم يجد فصيام 3 أيام. ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم. ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم. واحفظوا أيمانكم، واحفظوا أيمانكم. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Sai Imam Hafs. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله. Shine siga ɗaya. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم، ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Allah mana muwafaka, Allah ya samu dace. To sai a daɗa dagewa da bibiya, in za a kwanta bacci a bi shi ta'ahadu, in za a tashi da safe a bi shi, a dinga bin hukunce-hukuncen, kuma muwafaka tana daga Allah. Allah ya mana muwafaka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, ma'ana Ubangiji babu yana riƙarku da abin da yake ya zo muku na daga rantsuwar da ta zo muku afwan, ma'ana bagatatan. A baya an bayanin waɗanda suka ce ba za su ji daɗi ba na daga abinci ko abin sha ko iyali ko baiwa jiki bacci ya huta. To da suka faɗa haka, ba haka suka faɗa kawai ba, har da yin rantsuwa. To da aka zo aka ce a'a, ku ji daɗi, ku sassauta jiki, jiki ya bacci. To sai suke cewa to ina matsayin rantsuwarsu da suka yi. To kun san ita rantsuwa tana zuwa da matakanta daban-daban. Idan rantsuwa ta zo afwan bagtatan, ba da ka ƙudurce wani ba har zuci ba, ba da ka mai da ita wasa ba, to akan yi maka ahuwa a kanta da duba da kaka ci gaba da yin haka. Shine ake jan hankalin mai ciniki ko mai hulɗa da kai kada ya mai da ita wasa. Idan kuma yana wasa da ita, to za ta iya bashi matsala. Zai gaya mutane abin da zai gaya musu ya zama shi mai wasa da ita, su kuma sun ƙudurce da gaske yake. To sai ta ɗaukake shi, sai kuma ta sauke shi. Ma'ana sai ya samu abin da ya kai ga samu komi tudunsa, sai kuma ya samu kansa bayi da shi. Ya sha mutum take, Allah kiyaye. Akwai kuma nau'i na biyu, kamar yadda waɗannan ɗin suka yi, sun yi rantsuwa ba za su je wa iyali ba, ba za su ci abinci ba, za su ci gaba da azumi, za su yi aka ce a'a, ana sassautawa fa, ana fa zo wa iyali, ana ci ana sha, ana fa bacci, ku sauka daga wancan abubuwan, ku sassauta kanku. To mutum ba zai tsaya ce ani na gama na rantse. A'a, ka duba abin da ya fi maslaha sai ka kai kansa, wancan kuma sai ka yi mai kafararsa. Akwai kafara ta idan ka yi rantsuwa, ko kuma a'a, a zamantakewa mu na yanzu sai ka zo kai wani abu, abin sai ka ce kai wannan abin ba kai ba shi, kuma ba za ka koma masa ba, ba da ba haka ma kai rantsuwa a kai. Amma kuma ta fuskar zamantakewa da mu'amala da ya kamata da hankali da dawo natsuwa jikinka, wannan abin bai kamata ka yi masa haka ba. Abin da ya fi kyau ka dawo kan wannan abin domin mai maslaha ita tafi kyau. To sai ka yi karin wannan rantsuwar, sai ka dawo kan wannan abin, wancan kuma ka yi masa mai kafararsa. Kamar mutum da an zo ana sulhu a ce ya za ta koma ɗakin miji, ƙanin uba ko uba ya ce wallahi ba za ta koma ba. Sai ta koma, ya ce wallahi ba za ta koma ba. Kuma sai aka bincika sai aka ga ashe wasu abubuwa ne wanda kuma ba haka ma ake ganin su ba. To shi da kansa kuma sai ce shi kenan, sai ta koma, sai ya kafara. Ko kuma ina misali kamar a zube diloli a kasuwa za ka siya da wani, shi da ya min kaza, wallahi ba zan siyan ma ba. Can kuma sai ka hanga ka hango ka siyan masa ya fi maslaha, sai ka siyan masa, sai kai kafara.
An gane? Ko kuma ka duba wani abu ka ce kai ba za ka yi ba, kuma sai ka ga yin shi ya fi amfani. Wannan ka yi kai kafara shi ya fi kuɓuta. Akwai kuma wacce tafi wannan duka muni da illa da tabo da watsa mutum. Allah kiyaye mu. Abin da babu shi sai ka ce wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa akwai shi. A itikadin ka san babu. Ba ka faɗa ba ne bisa khata'u, bisa tuntuɓe, ka sani babu, ka ce wallahi akwai. Da bambanci da ka ga abun a yanzu kuma ya kau. Kamar yadda suke ba da misali, ka zo daga titi yanzu ka ajiye motar ka a Mahaɗu. Sai ka gaya wani ka ce yanzu gwamna ma ya zo, ina nan a tsaye a bakin titin yana kallon aikin titi da ake. Sai wani ya zo ya ce ba haka ba ne, ba wani gwamna da ya zo. Sai ka ce wallahi billahi la ilaha illa huwa, na ga gwamna kuma yana nan titin. Sai wani ya ce mu tashi mu je mu gani. Da aka je aka sai aka ba gwamna, ba dalilinsa, ba alamarsa, amma kai ka gan shi. Shi kuma wanda ya ce ba nan sai ya zo ya samu ba gwamna, ba alamar gwamna. An gane? A ganin da ke adana kake hukunci ko? To sai dai wani ya shigo a tsakani ya ce a'a, shi abin da ya gaya ma gaskiya ne, shi ma abin da ya gaya ma gaskiya ne. Shi lokacin da ya zo gwamna ya zo ganin titin, shi kuma wannan da ya zo daga ba gwamnan ya tafi ba shi ba ba dalilinsa. A kaga wancan ba wasa yake da wallahi ba. Amma wanda zai zama gamus, shi kuma ya zo ya siyo atamfa 2,000, wata hajiya ta zo daga ƙauye ko daga ta ce kin ganta abin da na sai ta, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, 4,000 aka ban ita ne ma. Ce 4,000, ta ce haba ɗana, ka dai duba, ki ban abin da za ki ban, in ki gaban sai in siyan miki. To na baka 50, haba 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 kakata ba ni, ba za ki siya ba. Ana taƙawa dai har ta baka mai tan. Kai nawa ne kuɗin atamfa? Nawa ne kuɗin atamfa misali? 2,000. Amma sai ka kawo ta wallahi ka haɗa 4,000. Ga wata ce ƴan mai ta 200 da aka haɗa mata lemu aka sake ita ce amfani, ka haɗa a jaka ka ƙunshe ina ka ƙunshe bam a Abuja kuwa. Ai gwanda ka samu wannan mai tan ɗin ta halal sai ta haife maka ba 2,000 ba, miliyan 2 a guje kuwa. To haka ake hulɗa wasu abubuwan, a kiyaye wannan wallahi ɗin, an gane? A tafiyar salihan bayi suka ce ko kana da gaskiya kaka dinga gilma wallahi. Ma'ana an magana ka faɗi ya gaskiyarka. To shi sahabbai nan da suka yi wannan su ukun sun ce ba za su ci ba za su sha ba, aka ce ku je ku yi hansu, ma'ana ku yi karin wannan rantsuwar taku, ku ci ku sha ba komi. Idan kun ci kun sha kun yi duk abin da kuka yi, sai kuma ku yi kafara ku na daga abin da kuka aikata. To shine Ubangiji ce la yu'akhizukumullahu, ma'ana Ubangiji babu yana riƙar ku bil lagawi fi aymanikum, bisa abin da kuka aikata na daga rantsa-rantsa na daga abin da ya zo muku ba da ƙudurin aniyarku ba, ba da azamarku ba, ba da gaskenku ba, ya zo muku ne wani abu afwan bagtatan, an gane? Kamar wani abu wanda yake a yashe, ba abin da ya zo muku kun hikirinsa kun kullace shi ba a zuciya kuka ce sai kun aikata wani abun kuma kuka je kuka aikata, kamar yadda aka biya cikin suratul baqara. Walakin yu'akhizukum, sai dai abin da Allah zai kama ku a kansa, bima aqadtumul ayman, na daga abin da zukatanku ta kudurci za ta yi. Ka ce kai za ka yi abu wallahi sai ka yi, ko ba ka yi ba to sai ka yi, ko kai kafara, ko kuma ka ce kai wallahi ba za ka yi abu ba, sai kuma ka je ka aikata, to sai ka yi kafara. To shine aka ce ya kafara za ta zama, an gane ko? Kamar yadda aka samu billago fi aymanikum, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, sai dai Ubangiji yana riƙarku da abin da zukatanku ta kulle, ma'ana kuka haɗu a kansa. To me kafara? Sai ce fa kafaratuhu, ma'ana abin da za ku yi karin wannan ya zama an yafe muku ko kun sauka daga wannan ba za a kama ku da laifi ba, shine id'amu asharati masakin, Ciyar da miskinai 10, ka ciyar da talaka mutum 10. Don kai wannan to ya zama kafara na daga abin da kai ko ka ƙi ko ka ce za ka aikata. Shi ma nau'in abincin min ausadi ma tud'imun, na daga tsatsakin abin da kuke ciyar da jama'a ko kuke ci, tsaka-tsakin abinci. Kamar yanzu me za mu ɗauko tsaka-tsakin abincin wanda ko ina yana kewaye a cikin jama'a, talakawa da mawadata? Shinkafa misali. Ma tud'imuna minhu ahlikum, na daga abin da kuke ciyar da ahalinku, ma'ana iyalanku, daga abin da ake sarrafawa na daga wannan, ta fuskar talaka ne ko kuma ta fuskar mai kuɗi. Ya za a ciyar da abin? Shine za a ciyar da shi muddi guda. Muddi haka yake a wajen Imam Maliku, haka yake a wajen al'imam Shafi'i. Kamar zuwan auna wannan abin muddi guda, in ce to ina wani zo a juye masa, sai ka gaba wannan ina wani a juye masa, ina wani a juye masa. Ka san da shi abincin ba kamar yadda kake ganin sa a yanzu ba. Yanzu Allah ya sauƙaƙa abubuwa. Da in aka juye maka muddi na alkama to ai kai arziki. Shi za a ciko sai a juye, sai ka taho gida da shi a gefen ɗan tufafinka, ka zo matarka ta buɗe dutsen niƙa, ta niƙa, ta niƙa, ta ɗan tashi ya ɗan itace da wane ne, a ɗan tashi, a ɗan jiƙa kullu, a gasa, a gasa, khubza ta tashi, ka ci, ka samu abincin da za ka ɗan tsaye da tsatsanka ba da yunwa ta galaba da kai ba. To ai maka haka, a baka wannan muddi ɗin. Muddi shine kamar kamfatan hannayenka guda biyu, muddin nabi kenan, kamar da ake bawa da zakatul fitr a wajen Imam Shafi da Imam Malik. Wa nisfu sa'i birin, wasu kuma suka ce rabin kwano, wa sa'in min gairin inna alƙama ne. Wasu suka ce kuma a'a, kwano guda in ba na alƙama ba ne. Su kuma a wajen wa? Shine a wajen Abu Hanifa abin da ya ce kenan. Wa mudbirin wa nisfin, shi kuma wanda ya ce amma an sai ba an sai an ba da kwano da rabi na kwanan, idan wani abun ne daban ba alƙama ba, a wajen wa? Sai dai al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna. To ba sai mu ɗauna malikiya ba, ya fi sauƙi, ya fi sauƙi. Akwai yadda za mu zo mu ɗan yi modernizing ɗin abin ma, ko ba haka ba? Mi masa miya, to miya da nama, ko kuma mi masa mai da nama, mai da miya, ko kuma miya da tuwo da miya. Ma'ana mu haɗe abin cikin sauƙi kamar yadda mun zo fiƙihun yana fita haka. Amma kafin in ja baƙin mu je zuwa insha Allah. Allah ya mana muwafaka. Wannan na daga abin da za ku ci daga tsatsakin jama'a. Au kiswatuhum, haka za ka ci da mutum 10 sakamakon wallahi da ka saka za ka yi ko za ka ƙi, ba za ka bata ta lafiya ba ko ta sha kwana, sai kai mata kafara ta. Au kiswatuhum, ko ba a samu dama ba sai a yi musu ne, ba a samu ciyarwa ba saboda wani lokaci a yanayin inda za a ciyar abincin babu, to sai a mutum 10 nan tufafi, a ɗinka masa riga, a ɗinka masa wando, a yi masa rawani, haka suke cewa a nada, ko kuma a yi maka hula. Abin da dai zai a maka shine abin da ke ma yajuzu salati bihi inda Malikin wa Ahmad, abin da idan za a yi sallah da shi a wajen Imam Maliku da Imam Ahmad. Kawai daga an haɗa za a yi maka zai isa sallah, shikenan sai a maka jamfa da wando, ba sai an kai wancan ba. Aw ma yusamma kiswa, ko kuma abin da ake ambata za tufafi ka kamis, kama a ce ai ma kamis riga wa izar da ɗan kwarjallan zani, ka san da haka ake, sai a yi ma. An gane ko? A rida, ko kuma a yi maka zabgegen mayafi wanda za ka yafe jikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan sa wannan sahibin rida'i ko sahibin izarin sallallahu. To abin da suka ce a yi maka kenan. Wa inda Shafi'i, a wajen al-Imam Shafi'i, wala yajuzu dafu ma zikira ila miskinin wahid. Ba zai yi a ce wai duk abin da aka haɗa duk ka samu miskini ɗaya ka ce to ai tunda an ce 10 an haɗa abincin mutum 10 ce duk kwashe kai ka tafi. A nemo mutanen, an gane ko? Khilafan li Abi Hanifa, Kamar yadda saɓani ga Abu Hanifa. Ko kuma ka zaunar da shi yanzu ka bashi, da safen anjima ka sake bashi, in anjima da isha ka sake bashi, ka ce an ce mutum 10 aka ce a ce a'a, sai ka ce a'a. Addaqi in ka so a iya niƙe alkama a bashi ci, awul khubz ko kuma khubza, to shine inda muka zo wajen, an gane? Dole da muke ba da fiqhun bi suhula. Ka gilma ta tayi a kasuwa kai ko a gidanka kai ko ga matarka kai, ka ce wallahi sai ka sake ta. Da ka fita kuma sai ka ce ita ce fa mai maka ɗan hidindimun nan a gida, in ka sake ta yanzu ka san wacce kuma za ka kawo? Ba gaya mata za ka sake ta ba, ba ka kuma ce ka sake ta ba, kuma ka ce wallahi sai ka ga haka janye ka fasa shiga, na bata shina ba. Shikenan za ka yi kafara. Ina masu irin gurasa nan da ake a leda ko? Kai haka nawa nawa? 50 50. Ko ba haka suke cewa ba? Sai ce haɗa min biyu biyu a leda. An gane? Ai biyu za ta ci da ƙato. Ko ba zai ci ya ƙoshi ba? Sai ce ka ce haɗa min biyu biyu sau 10. Sai tile ma tili kawai. In mutum ya zo ta ce bismillah, bismillah, bismillah. Haka ce da 10 ta ci. In za ka iya kuma ka daɗa ka ce kai mai fiya ta ka leda guda. Sai a ajiye. In ka bashi a baƙar leda sai kuma ka ɗauki a wata sai ka daɗa masa, shikenan. An gane? Wasu sun ce har a yi miya da menene a ba da. Amma wancan na asalin kun kula a lokacin ai ba a samu walwalar wadata ba. Sai dai a baka ka je ka san yadda za ka yi shi. Amma yanzu wani ai tafi da gidanka kenan ko ba haka ba? Saboda haka a jaza inda na ya isan mana mu a mazhabin da imami. Awa dal kimata ko kuma ya ba da kima, aka ce kima wa lam yuji khilafan li Abi Hanifa. To wannan kenan. In ba a sami wannan ba a yi tufafi, in ba a samu cewa ba. Au tahriru raqaba ko kuma yan tawuyayi, wanda shi kuma kamar yanzu ya mana wuya, shine ka nemi ya baiwa mumina ka siya, a ce nawa ne kuɗinta, a ce miliyan 3. Ya mutum ce ko? Sai ka biya, in ka biya ka ci daga kin fita daga bauta kin zama ya. Ka san in tana bauta da iyayenta uwa da uba duk suna bauta, tana cikin bauta. In ta nemi miji aka ba ta bawa, da shi da ita suna cikin bauta. In sun sake haihuwa bayi, haka za su tafiya bayi. To sai kake so ka ƙwace wannan yancin, to sai kai wannan in za ka iya. To aka ce wannan shine kafara, kamar abin da yake ya shafa in an yi kisa ɗin nan ko kuma an yi zihari, ɗaukan abin da yake a keɓance, saɓanin waɗansu wanda suke kuma kamar su dawo da zahiri, saɓanin wannan makamancin wannan. Amma sun iyakance suka ce wala yajuzu itqul murtad, bai wanda yake ta yi ridda bai halatta yanta ta ba ijma'an, wannan bisa gamuwan malamai. Idan bawa mukatabi ne, shi ma nan yayin wannan ya tsufa yanzu a rubuta fansa, shi ma za a iya bashi, saɓanin wasu malamai. To yanayin wannan karin na rantsuwa idan za a yi, mukhayyarun fi salasin, mutum yana da zaɓi a cikin abubuwa guda uku. Wal it'amu afdalu, ciyarwa shi yafi, fi mazhabi Malikin, a mazhabin Imam Malik. Wani faɗa ce al-itqu afdalu, a yanta shi yafi. Wanne za ka yi? Kana kasuwa ka siyo.